Ana ganewa? Wala akwai wanda malamin islamiyya ne, duk tare muke koyarwa, albashinmu ɗaya, amma kullum kayan shi idan aka tashi ba da sadaka shi ake ba, saboda a wulaƙance zai fito, riga a yamutse, takalmi ya cinye. Kuma ni na fi shi nauyi, yana da mace ɗaya, yana da mace uku a lokacin nan. Kaga na fi shi nauyi, na fi shi yawan yara, amma bai yiwuwa ka ba kanka a yamutse sai a rena mu. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu wata rana da ya wuce, malam ya kira shi ce, kai malam zo nan, tunda shi uba ne gare mu gaba ɗaya. Ya ce daga yau in dai baka da rigar mutunci kan sake ganin ka wurin nan. Shi wannan wani irin abu ne? Me kake da albashin da ake baka? Dukkanmu nan abu ɗaya ake bamu. Ya aka kai tufafin da zaka sa baka iya sayi? To kaga wannan kuma ba daidai ba ne, kamar kana kai karan Allah ne. Jama'a mun lura? Yawwa, kar ka zo ka sa hula dukun dukun ₦500 ake wankinta 1000. In an wanke maka za ta iya sati baka sake wankewa ba. Eh, in ma ka iya dubara sai ka sai akwai hula na nan da suke izgili wai taɓa ni ka ji hadisi. Misali in ka za ka wajen kwalliya ka sai ka sa hular ka mai, in ka dawo sai ka cire ka aje, ka ɗauko wancan kubul sai ka dan sa. Bi ma'ana dai kar ka zauna da dattin hula. Dattin hula ba imani ba ne. Ana ganewa ai. Kuma mata sai su rena ka. Ke sa za ga wani aure rigima shi ta ƙici ta ƙi cinyewa, saboda bai da tsafta, bai da kula. Kai malam, wannan malami Allah saka mishi da alkhairi, ya san halin mu sarai. Eh, yake cewa wa yujibu al-ihtikar libas, haka ne ko? Wa yujibu ihtikar libas, hakan yana wajabta a wulaƙanta kayan mutum. Wa kullu zalika makruhun, wannan duka makaruhi ne, manhiyun anhu, abu ne da aka hana. Fa khairul umuri awsatuha, mafi alherin abu dai ayi me tsaka tsakiya shi ko? To sai al-mubalagatu fil ma'akili wal masharibi. Al-mubalagatu fil ma'akili wal masharibi, haka ne? Wuce iyaka wajen ci da sha. Malam an zo wurin don maciya ne mu malam na gaske. Ahalut tarafi, 'yan duniya, 'yan wadaƙa, tajiduhum yughaluna fil akli wa shurbi, za ka samu suna wuce iyaka wurin ci da sha. Fala ya'kuluna min at-ta'ami, ba sa cin abinci, wala yashrabuna min ash-sharabi, ba sa shan abin sha illa a galahu samana, sai mai tsada. Eh, wani fa girman kai yake hana shi ya ci abinci daidai shi, sai ya tafi shagon da aka fi ƙarfinsa. Mafi yawa abincin da ake takama a shaguna, ban so in kira sunan wani shago a nan saboda kada in bata musu kasuwanci, amma wallahi ƙarya ce kawai ake zuwa gurin ayi, ƙarya ce, amma ba wani abinci gare su ba da ya fi na wasu. Je isai ɓarin kaza ₦5,000, ɓarin kaza wanda da ya cika kuɗi kaɗan zai sai full kazan gidan shi kowa ci. An fahimta? Amma zai sai ɓari. Ya je shago kaza ce mu fa a wuri kaza muke cin abinci, ko ba kaki ba, sai ya faɗo wani babban wuri. Ko sauka kai a hotel a ce maka za a yi maka abinci filet ɗaya amma naira dubu kaza ne ko kaza yake, a faɗo kuɗi masu yawa, sai ka fita waje ka siyo abincinka na talaka, ka zo ka shiga ciki ka ci abincinka. Ko ba haka ba? Sauran kuɗinka ka yi amfani da shi. Yake cewa wasu mutane ba su cin abinci sai mai tsada, ba su shan abin sha sai mai tsada. A ce maka ruwan roba ₦2,000. An taɓa yin taro a wani hotel a nan garin, aka gayyace mu, taron musulunci ne. Yake dai mun san an rena malaman addini. Abincin da ake ba malamai babu girmama ciki, kuma daga gwamnati. Taro ne akan matsalar musulunci ake yi. Wani abu ya taso musulunci, malamai ba su yadda ba, suna so a gyara. Aka kira jami'ai a yi zama. Wannan zaman ina nan.
Aka je aka ba abinci ana ci. To iya abinci aka sai maka, in kana so za ka sai shayi da kuɗinka. Wani muna zaune yasa aka kawo mana Lipton. Lipton wannan Lipton da mun san yellow Lipton nan. Aka ɗan saka shi da suga muka sha. To ina ga kuɗin da ya biya kai 10,000. Ka duba irin wannan asara da irin wannan barna. Ruwan zafi ne ordinary, ba komi ciki, a wata ya buta ba komi ciki, ƙarya ce kurum. Sai suga a wata yar takarda. To takarda, eh, takarda muka saya Lipton, ba mu wuce mu uku ba. Kawai wani mutum ya zo maka da ɗan tsukakken wando, eh, wai shine mai bada abu. Kaga wannan barna ce. Dole sai ka sha Lipton, ba ka barin shi.
Doka ne a wurin wannan zaman.
Eh.
Sai za ka zauna a wannan hotel ko wani abu.
To.
Sai ka sai wani abu.
A to ban zama.
Kamar kuɗin zaman ne ake sa.
To kaga wannan, a nan na ga wannan da ido na. Allah ya gyara zuciyarmu. Wala yardona illa bi anfusil ashiya. Wani baya yadda ya karɓi wani abu sai mai tsada, wa afkharuha, da wanda yake mafi alfahari. Ana ganewa? Ka saba da cin abinci daidai wa daida. Ba a ce ka je ka ci abincin da zai sa ka rashin lafiya ba, wannan ko ba daidai ba ne. Kuma ya kamata duk mai abinci ya gyara abincin shi, musamman mai sana'a abinci, saboda kula da lafiyar mutane. Ana ganewa ko? Saboda kula da lafiya. Eh. Bana a wajen aikin haji hukumar Saudiya gaba ɗaya ta hana tukari sai da abinci. Me yasa? Su a wurinsu tikari suna yin abinci ne illegal. 'Yan takari abincinsu ba bisa ka'ida ba, domin su a gwamnatance sai sun baka ka'ida da dokoki da fom ka cika, in aka samu matsala a abincinka ya cutar da mahajjata, tunda aikinsu ne kare lafiyar mahajjaci. To idan abincinka ya cutar da mahajjata za ka ɗanɗana ku daga duk komi sai ka yadda. Su ko tikari ba a ma yadda da zaman su ba, ba su kan ka'ida, sai zamana mai dole ba masa ciki. Wannan shekarar ba wai kaɗai an hana su bane, gida gida in kana da tikari a gidanka yana aiki, za a shigo gidanka a kama shi a ɗaukai a yi jidda da shi, wani ma a ƙasar a dawo da shi gida, sai idan an gama aikin haji ya fito. Bana ko ɗaya ba bari ya aikin haji ba, ko ɗaya sun hana, sun ɗauki tsauraran matakai. In ka ga yadda ake bin ɗan adam. Amma duk da haka wasu mutanenmu sai da suka sha, kuma duk da haka mutanenmu sai da suka yi abincin. Da kanmu muke barin abincinmu duk lungun da suke, mu je mu sai abincin tukarin nan mu ci, domin su suke cika gishiri daidai bakinmu. Wancan ba gishiri. An lura? Su ne suke zuba magi irin bakinmu, su suke dafa abu ya dahu ya dafe, su kuma wancan menene? Habdon kai ka ji wani a kawo ma kwai ka kasa ci. Duk abin da za a baka abincinsu dai ba daɗi. Kaza yadda ka san an jiƙa garin rogo, ba dai daɗi. Amma duk abin da ka siya wurin tukarin nan sai ka cinye ka suɗa kwano. To tun da akwai urfu, inda shugabanninmu za su yi magana da su, a yi musu ƙa'ida su riƙa yi wa mutanenmu abinci, ko a ɗauki wanda za su dafa mana, a ɗauko tukarin tun da su ne yarenmu, su ne al'adarmu, su suka san mu, su riƙa dafa mana abinci. Amma wallahi mutanenmu nan suke barin abincin dan bai musu ba. Yaushe za ka ɗauko jan fata ya dafa baka fata abinci? To ta ina zai ma fara? Don haka abincin gashi zube ba a ci saboda ba daɗi, ai ta wahala. In ka shiga kasa na shago ya gama buga maka larabci, ka ba shi kuɗi ya zuba ma abin da ya ga dama, ka ci wanda zai ci, ka bar wanda za ka bari. Eh, saboda al'adar ba ɗaya ba. Tun a jirgi misali za ka fara cin abinci mara kan gado. Wani lokaci can za mu umara da mutane, wani malami ɗan Zamfara, mutumin kirki, yana da daɗin mu'amala. An ɗebo malamai duk za su je Zamfara, sai aka aje ga ni nan ga nan, muna nan zaune.
Malam, daga ina? Na gaya mai daga inda nake. To ana nan sai jirgi ya tashi. Da jirgi ya tashi ya rabu da ƙasa ya sama, sai ce gabata malam, yanzu fa sai yadda Allah ya damu. Na ce gaskiya ne malam, ai can ƙasa ma duk sai yadda ya damu. Ya ce to kuma gaskiya ne, gaskiya ne. Aka kawo abinci, aka ce mai fish ko chicken. Shi kawai ƙarshen magana, tun da fish ne na ƙarshe, kawai ya ce fish. Suka ba shi ko ya kasa ci, saboda irin abincinsu daban, irin abincinmu daban. Aka yi magana da su, suka canjo mai abinci dai, duk da su suna kula da dan adam. Ya ci wannan wadda ya ji daɗi, ya ci wadda ba daɗi ya furzas. To Allah ya taimake shi, komai yana ci. Mutumin nan da aka zo kan wani abu fari, shi dai abin fari kawai yake, bai da zaƙi, bai da ɗaci, bai da tsami, kawai haka yake sakatab. Ya ɗanɗana ya aji. Ba ni manta wannan abu, ya sake ɗanɗanawa ya aji. Daga ƙarshe sai gaba ta malam, na ce Allah taimake malam, ya ce wanga ɗaya buwaye ne. To kaga bi ba na duk abin da suka kawo sai da ya ci. To aiko sai ciki nan da sai lalace. Ko wanga ɗaya buwaye ne. Kaga su irin wannan abu ne mai kyau, kamar abin nan na hakon. Su yi magana da hukumar Saudiya a nemo baƙaƙen fata su riƙa yi mana abinci. An lura? Za a iya yi, za a iya haɗawa da na can ko a tafi da masu abinci na, amma alhazai na cutatuwa wurin abinci. Abincin Larabawan nan ba daidai mu ba ne ba, abincinsu daban, namu daban, harshensu daban, namu daban. Kuma ba yadda za a mutum ya riƙa cin abin da ba abincinsa ba, wahala zai ta yi. Ana ganewa? Ko da gari ka bari yanzu, misali ka shiga Nijar, akwai wata ci masu irin abincinsu mu ba mu iya ci ba. Mun je Ghana, akwai abincinsu da ba mu iya ci ba. Wasu wuraren sai dai ka daure kaɗan ci kaɗan, amma wasu wuraren kuma don Ghana akwai Hausawa kamar Zabarmawa da ire-iren wannan. Idan muka je wajen mutanen da suke kusa da sai ga abincinsu ɗaya da namu, komi ɗaya ne, ba bambanci, nan kawai abinci zaka ci. Amma in aka yi wani yankin kuma daban, yanzu ko nan Najeriya in kai yankin Yamure ka iya cin abu abincin da nasu wanda suke haka ba ka iya ci ba. So akwai abincin da zai ciwu, akwai abin da bai ciwuwa. So yana da kyau hukumar na hakon kowasu mutane a tafi musu da masu abinci daga nan, sannan a tafi da irin abincinmu na nan da duk abin da aka san muna buƙatar shi, saboda mu samu ci abinci. In ba haka ba, babu samu yadda ake so. Abinci ne mai ɗan karen tsada amma mara amfani, tunda ba ya ci. Kaga tsadar shi ai bata biya abin nan ba. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Wala yaktafuna fil wajbati al wahidati bi naw'in wahidin aw naw'aini min at-ta'ami. Wasu mutane fa, wato a mil ɗaya, mil ɗaya san mil ci ɗaya, ba sa tsayawa akan nau'in abinci ɗaya ko nau'i biyu. A'a, abinci ne za ka gani iri-iri. Ana ganewa? Abinci iri-iri. Wato wani abin ina ƙoƙarin in rufe shi ne, amma kuma yana da kyau a yi bayani mutane su gane. Wasu mutane ba mu ba, waɗanda Allah ya sa aka sauke su a manya-manyan hotel, kwana ɗaya magana ake maka ta wajen miliyan. Ana ganewa? Kwana guda nan aka sauke. To an sauke wasu abokan karatunmu ne sun tafi ta irin wannan hanya. To wani mun haɗu da shi a nan Ka'aba ne, ya matsa cewa mu je inda yake. Muka shiga wurin, tsakani ga Allah ana wulakantar da kuɗin al'umma ba kaɗan ba. Wuri ne da ake da abinci, ba zan iya gaya maka nau'in adadin nau'in abincin ba, kuma duk abin da kake so da yake su su ne, wasu wasu ne. In fura kake so, fura ta gaske, nonon gaske kindirmo mai sanyi, yogurt, ruwa, kaji, Farar suya, abubuwa iri-iri. Wasu mutanen ma suka ci suka ta rashin lafiya. Abinci iri-iri, to me ma za ka iya ci? Wannan abincin in ka ci shi so ɗaya ba ka da buƙatar wuni ka sake cin wani abu. Kwarai kuwa, saboda abinci ne wato fiye da ba ka tsammani. Ya aka yi? Sai aka ce nan abinci ne na irin mutane kaza, kuɗin al'umma ne ake haka da su. Suna nan suna fama da yunwa. Mutum ya ɗauki kaza guda ya ɗan yaga, a ɗauki nan gaba ɗaya abinci kamar teburin nan a banka a bola. Na ce yanzu bai dace wannan abincin ba a fita da shi waje, ga wasu can ba su da guzuri, a samu koda take away ne a zuzzuba a riƙa ba mutane suna ci. Abinci na gari, abinci na gaske, amma bola ya nufa. Kuɗin al'umma ne, kuɗin al'umma. Ga kuma al'umma can tana fama da me? Da yunwa. Duk kwanakin da za a yi haka ne, za ka zo ne kawai ka shiga ka ci abin da kake so. Shi yasa gurin sai wani da wani, ba kowa ba ne, sai wane da su wane, su kadai ne a gun. Barna dai kana neman israfu da attarafu, wannan iyaka kenan. Ka duba ka gani, menene buƙatar mutum ya kashe kusan miliyan 1 kwana ɗaya? Me ya a gurin? Eh, waɗanda suke kwana a sauran wurare me ya same su? Waccan ƙasa ba irin tamu bace, ko ina akwai tsaro. Abin ba daɗi. Wannan abin ba haka ya kamata ba. Kuma wannan fa da sunan musulunci, ko ba haka ba? Da sunan addini yake haka. Shi wannan su ne ma'aikata, don haka za a zuba kuɗin al'umma kuma sai a yi shiru a ce an yi daidai. Ba yi daidai ba, ba daidai ake yi ba, kawai a gyara. Wasu mutane ba su cin nauyin abinci ɗaya, bal labudda an tahtawi sufratu alwahidati ala anwa'in wa ashkali min al'atima. Dole ne teburin abinci